Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.
Fannin a yau ya leƙa dandalin sada zumunta na Facebook, inda muka tsakuro wasu daga cikin labaran da kuka wallafa a shafukanku. Labarin da ya fi yamutsa hazo shine labarin zaɓen shugaban jam'iyyar APC a Kano. Za mu fara da saƙon Abdulwahab Nasiru Kuda'i, inda ya ce siyasar Kano sai ɗan Kano, in dai siyasar 'yanci kake so to ka tafi Kano. Yayin da Safiyanu MB ya ce gaskiya ɗan zago ya fi Abdullahi Abbas samun rinjaye, don haka ni ma na ce sai ɗan zago insha Allah. Shi kuwa Usman Malami cewa ya yi, Allah ya ba mu zaman lafiya a arewa da ƙasa baki ɗaya. Saƙon Nasir Abdullahi Tafi da cewa yake, mu dai ɗan zago muke shine shugaban APC a Kano. Wannan ai yaƙi ne tsakanin Abuja da Kano, kowa ya yi abin da ya dace a ɓangarensa, yanzu kuma connection ne zai yi aiki. Saƙon Umar Faruk Bashir Yahya. Yayin da Ambasada Sadisu Ishaq Sale ya wallafa cewa muna kira ga Abdullahi Abbas da kada ya yarda a rantsar da ɗan zago, don kai ne cikakken shugaba, kai kuma ɗan zago tun da kai zaɓe ka tabbatar da an rantsar da kai tun da zaɓaɓɓe ne kai ma. Saƙon Mustapha Suleiman Dukawa kuwa cewa ya yi, ai inda gwamna yake shi tarihi ya nuna uwar jam'iyya take. Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya, su ma ɓangaren Shekarau sun san haka, an yi ne don kawai a ɗan jijjiga jam'iyya. Nazifa Ahmad Rufa'i cewa ya yi, mutanen jihar Kano masu tarbiyya ne, saboda haka dole shugabanmu ya zama mai tarbiyya. Za mu karkare da saƙon Comrade Ahmad Ja'in, inda ya ce zancen kawai kuke yi, amma kowa ya san ɓangaren gwamnati za su ɗauka tunda su ne wanda baturen zaɓe daga Abuja ya zo ya yi zaɓe. Masu sauraro, za mu dakata sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Aisha Hussaini Muhammad ke fatan za mu yi ni lafiya.
Hanjin jimina.
Muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta.